Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Gwamnatin Ivory Coast ta bayyana zaman makoki na kwanaki 3 sakamakon harin da aka kai a wani wurin shaƙatawa a kudancin ƙasar wanda ya hallaka mutane 18. Saudiya ta shirya wani gagarumin atisayen soja a wani yunkuri na tunkarar barazanar ta'addanci. Ƙasashen musulmi 20 ne ke halarta.
Sadiq Sani Sadiq.
Bikin karrama 'yan fim na Hausa wato Kannywood kenan da aka yi a ƙarshen makon da ya gabata a Abuja. Muna nan ɗauke da rahoto na musamman. An bayyana zaman makoki na kwanaki 3 a duk faɗin Ivory Coast ko Cote d'Ivoire sakamakon mummunan harin da aka kai a ranar Lahadi a wani wurin shaƙatawa na gaɓa teku da ke kudancin ƙasar. Wasu mutane da suka rufe fuskokinsu ɗauke da mugan makamai ne suka afkawa Grand Bassam, inda suka kashe mutane 18. Reshen ƙungiyar Al-Qaida a yankin Maghreb Akim ya ce shi ya kai harin. Kadai rahoton Aishatu Musa.
Colin Patrick shine mai otal ɗin da ke Grand Bassam inda aka kashe akalla mutane biyu, wasu da dama kuma suka samu munanan raunuka. Kastomomi suna zaune suna shaƙatawa lokacin da 'yan bindigar suka shigo.
Ya biyo ta ɗakin girki, sannan da ya zo nan sai ya harbi wani ɗan ƙasar Lebanon a cinya. Daga nan kuma ya harbi wani Bafaranshe a can. Ana iya ganin inda harsashi ya ratsa gini.
Mai gidan otal ɗin ya ce bai yi mamakin harin ba. Ya ce sun jima suna tsammanin abu makamancin wannan zai faru. Ya ce wajibi ne a tsaurara matakan tsaro.
Ya kamata a ƙara yawan dakarun tsaro ta yadda za a iya ganin su a ko'ina. Ta haka ne za a kwantar da hankulan jama'a.
Shekaru da dama kenan masu da'awar jihadin musulunci ke hankoran kai hari a Ivory Coast. Tana iyaka da ƙasashen Mali da Burkina Faso waɗanda aka kai wa harin a watan Nuwamba da kuma Janairu. A babban birnin Abidjan, shugaba Alassane Ouattara ya bayyana zaman makoki na kwana 3 a faɗin ƙasar. Idan muka sake komawa wurin shakatawan na Grand Bassam da ke gaɓa kogi, mutane sun dage kan cewa ba za su bari harin ya dagula musu rayuwa ba, da kuma cewa dole wannan ƙasar da ke farfadowa daga rikice-rikice na kusan shekaru 10 ta ci gaba da bunƙasa.
To za ku iya samun ƙarin bayani akan wannan labarin dama wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Saudiya na ɗaukan bakuncin abin da ta kira atisayen soja mafi girma da aka taɓa yi a yankin Gulf. Ƙasashen musulmi 20 ne ke halartar atisayen, ciki har da sauran ƙasashen yankin na Gulf, da Masar da Pakistan da Turkiya da kuma Malaysia. BBC ta samu izini na musamman don shiga hedikwatar rundunar sojin ta Saudiya. Gadi Abdullahi Tanko Bala da ƙarin bayani.
Dakarun musamman kenan na Saudiya suna atisaye a cikin hamada kusa da iyakar ƙasar Iraki. Shirin ya haɗa da sojoji daga ƙasashe 20 na musulmi. Bangare ne na wata sabuwar manufar Saudiya a yankin. To amma ko Saudiyar za ta iya yaƙi a ƙasashe biyu a lokaci guda, wato a Yemen da kuma a Siriya?
I know it is exhausting in a matter of
A yau muna fuskantar ƙalubale daga kudu, kuma tun 2014 muka fara tura dakarunmu zuwa yankin arewa, saboda muna jin ana yin barazana ga tsaron ƙasarmu.
Jiragen yaƙin Saudiyyar irin wannan F-15 suna ta kai hare-hare a Yemen da Siriya tare da ƙawayensu na Jordan da Bahrain. In ji mahukuntan Saudiyyar, suna so ne su yaƙi ta'addanci, su kuma hana Iran yin babakere a yankin Gabas ta Tsakiya. Sai dai ƙasashen duniya na sukar hararen da Saudiyar ke jagoranta kan 'yan tawayen Huti a Yemen masu goyon bayan Iran. An ce sun janyo halakar fararen hula. Amma zargin ya ba Saudiya mamaki, kuma ta nuna BBC cibiyar tafiyar da hare-haren da wuraren da ta ce ba za ta kai wa hari ba, irin su cibiyoyin lafiya da makarantu da ofisoshin diflomasiyya da kuma wuraren tarihi. Atisayen sojin na wannan makon na nuni ne da wata sabuwar dabara da Saudiyar ta bullo da ita, inda take jagorantar ƙasashe da yawa na musulmi wajen tunkarar barazana a ɓangarori da dama.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
A wani mataki na bazata a yaƙin da aka shafe shekaru 5 ana yi a Siriya, shugaba Vladimir Putin ya umarci sojojin Rasha da su fara janyewa daga Siriyar daga gobe Talata. Mr. Putin ya ce Rasha, wadda ta yi katsalandan a Siriyar tun daga watan Satumba, yanzu ta cimma galibin manufofinta a ƙasar ta Siriya. Tarayyar Turai ta dakatar da dukkan agajin da take baiwa gwamnatin Burundi kai tsaye saboda ƙaurin sunan da ta yi wajen keta hakkin bil'adama. Akalla mutane 400 ne aka kashe tun bayan da shugaba Pierre Nkurunziza ya yanke shawarar neman wa'adin mulki na uku a jere a bara. Tarayyar Turai ta ce tana so gwamnatin Burundin ta ɗauki ƙwararan matakai na kawo ƙarshen tashin hankalin. Fitaccen ɗan wasan fina-finan Hausa wato Kannywood Sadiq Sani Sadiq ya lashe kyautar gwarzon jarumai a karo na biyu a jere. An sanar da hakan ne a wajen taron karrama 'yan bikin wato 'yan fim da aka yi a ranar Asabar da dare a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Haka zalika Nafisa Abdullahi ce ta yi nasarar zama gwarzuwar jarumai a ɓangaren mata. Haruna Shehu Tangaza ya halarci bikin, ga kuma rahotonsa.
Sadiq Sani Sadiq.
An dai zaɓi jarumin Sadiq Sani Sadiq a zaman gwarzon shekara ta 2015 ne bisa rawar da ya taka a wani fim mai suna Bayan Duhu, yayin da takwararsa ta ɓangaren mata wato Nafisa Abdullahi ta zamo gwarzuwar shekara bisa rawar da ta taka a fim ɗin Baiwar Allah. Ga alama su duka biyun samun lambobin yabon mafiya girma a Kannywood ya zo musu da bazata.
Na yi murna, murnan da ba zan iya kwatanta maka irin murnan da na ji ba, saboda wannan kyauta ce mai muhimmanci a cikin rayuwana da aka mun. Na ji daɗi fiye da duk yadda kake tunani.
A gaskiya, I don't know, ban san me zan ce ba because abu ne wanda ban taɓa tsammani ba sai kuma ya zo ya faru. So idan kuka ga na kasa cewa wani abu is because ban taɓa tunanin gaskiya za a bani ba.
Gabaki ɗaya dai mutane 19 ne aka ba lambobin yabon a bikin na bana, waɗanda aka zakulo daga fina-finai 49 da aka yi nazari kansu. Kowannensu ya nuna bajinta ne a ɗaya daga cikin ɓangarorin shirya fina-finai a masana'antar ta Kannywood, kama daga masu rubuta labari zuwa ga masu shiryawa da masu yi wa 'yan wasa kwalliya da makamantansu. Daga cikinsu kuwa akwai Ali Gumzak wanda ya samu lambar yabo ta gwarzon darakta, sai kuma Mariya Muhammad Shu'aib wadda aka zaɓa a zaman gwarzuwa daga cikin ƙananan yara masu fitowa a fina-finan na Hausa. To wannan dai shine karo na uku da ake shirya wannan bikin na rabon lambobin yabo ga waɗanda suka yi fice a wannan wato harkar ta shirya fina-finan Hausa a tarihin wannan masana'anta ta Kannywood na tsawon shekaru 25. Kuma mafarkin masu shirya wannan bikin na bayar da lambobin yabo shine tabbatar da cewa wannan bikin ya ɗore a zaman wani biki da ake yi a duk shekara, duk da ƙalubalen da ke tattare da yin hakan.
To alhamdulillahi, kaga ai wancan na baya mun samu tallafi, wannan shekarar ba samu tallafi ba, domin in tabbatar da alkawarin da muka cika da kuma aniyanmu da niyyar ta ci gaba da wannan, ba mu kasa a gwiwa ba, muka ci gaba muka samar da shi da yardar Allah. Allah ya taimaka mana da goyon bayan 'yan wannan masana'anta.
To a fagen wasanni kuma, yanzu haka ana karawa tsakanin Leicester da ke kan gaba a gasar ta Premiership da kuma Newcastle a nan wato Ingila. A hali yanzu dai babu wanda ya ci ƙwallo. A jiya kuma kwallaye biyu da Harry Kane ya ci a wasansu da Aston Villa sun taimaka ma Tottenham ƙara matsa lamba akan kulob ɗin na Leicester. To ɗazu-ɗazun nan ne kuma aka fitar da tsarin karawar club-club a zagayen semi-finals na gasar cin kofin FA na nan Ingila. Club ɗin Crystal Palace zai fafata da Watford a semi-final na farko, yayin da Everton kuma zai kece reni da club ɗin da ya yi nasara a karawar da za a sake yi tsakanin West Ham da Manchester United. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku iya kuma muhawara a shafinmu na BBC Hausa Facebook. Amma yanzu ne Alhaji Jori Kulibali ke cewa sai an jima